Jama'a, saboda wannan munasaba da muke ciki yanzu, kun ga ya rage mana saura kwana ɗaya ƙaramar sallah ko saura kwana 2, yana da kyau mu yi bayani dangane da wata nau'i ta zakka, ita ce zakatul fitri. Musamman zakatul fitri ta zama kamar ainihin wato gadon gargajiya a cikin musulmi, saboda duk inda ka je ka samu musulmi, alhamdulillah, suna yin zakar da kai da gwargwadon iko. Sai dai akwai buƙatar a gane menene asalin sunna game da zakar da kai, menene kuma abubuwan da suka shigo waɗanda kurakurai ne. Kuma tun da muna fuskantar sallar Idi, waɗannan ayoyi kuma dama suna cewa alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sala. Yana daga cikin iqamatu salati halartar sallar Idi, yana daga ciki, domin ba ainihin sallolin farilla ne kaɗai wannan aya take magana ba. Wato Allah yana siffanta muminai ne a cikin aya. To duk wata sallah da shari'a ta nemi ka tsai da ita, wannan sallah dole ce ko ba dole ba, ta shigo cikin ƙarƙashin wannan aya, wadda in ka yi wannan sallah, wannan siffa za ta tabbata gare ka. A ƙarƙashin haka jama'a, ita zakar da kai gaskiya farilla ce, wajibi ce, da nassin hadisi sahihi wanda ya zo ainihin a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Lallai zakar da kai wajibi ce, farilla ce. Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta zakar da kai ga dukkan ainihin namiji da mace, yaro da babba, ɗa da bawa, amma daga cikin musulmi. Ma'anar wannan magana ita ce, idan matarka Kirista ce, in matarka ba Yahudiya ce, kai musulmi ne, ba za ka yi mata zakar da kai ba. Idan bawanka kafiri ne, ba musulmi ba ne, ba za ka yi mishi zakar da kai ba. To amma waɗannan abubuwan gaba ɗayansu in ya kasance waɗannan mutane, waɗannan al'umma, matarka, 'ya'yanka da dukkansu musulmi ne.